A ƙarshe, har yanzu mun makara, amma har yanzu muna da sauran dama. Har yanzu ba a ce fence up ba. Har yanzu muna da sauran dama. Har yanzu muna da sauran dama, saboda gaskiyar magana tsarin ƙasar nan ƙarƙashin su Buhari ya rushe. Rusasshen tsari ne. Ka gane aiko? Ya gaza ta kowace fuska. Wallahi azimu, kawai ana neman waɗansu tsayayyun mutane. Kuma idan mu musulmi ba mu tsaya ba, waye zai tsaya? Muna jiran ne mutanen kudu su tsaya su ce su ne za su gyara al'ummar nan? Mu ne, ko ba haka ba? Dama mu Allah ta'ala, wannan abin da yake faruwa a Najeriya ci gaban aikin Imamu Khomeini. Dama aikin Imamu Khomeini na duk duniya ne, ko na Iran ne? Kallon da muke wa nasarar musulunci a Iran, wato nasara ce ta duk musulmin duniya, yan man da Bayahude da yaransu. To wannan aikin na Imamu Khomeini ci gabansa ne a nan. Mu ɗan ƙarashe ne kawai za mu yi, dama musuluncin ya tabbata. Ko ba ku lura ba? Kuma ina gaya mana cewa idan yanzu ba mu tashi kyam, mun tsaya kyam, mun yi aiki tukuru ba wajen 'yancin Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, to ba za mu iya komai ba, gaskiyar magana. Domin menene zai motsa mu mu tsaya kyan mu ba da rayuwarmu kamar rayuwar Allama Sayyid Zakzaki? Idan ba mu tsaya wajen kare rayuwar wannan bawan Allah ba, ba mu sadaukar wajen kare rayuwarsa ba, shin nan gaba wata rana za mu ce to ga mu mun fito, amma muna so mu kawo ƙarshen tsadar man fetur? Za mu iya? Ko mu ce ga mu mun fito, abinci ne ya tsada, za mu wakilci mutanen ƙasar nan wajen maganin tsada? Za mu iya? Mu da muka kasa komai wajen rayuwa ta ɗan adam, rayuwa ta musulmi, rayuwa ta mumini, rayuwa ta malamin addini, rayuwa ta jikan Muhammadin Rasulullahi, rayuwa ta wanda ya mana gata Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, muka kasa, to nan gaba sai mu fito kuma saboda man fetur? Shi wannan aikin fa ceton al'umma ne gaba ɗaya. Duk wani bala'in da al'umma take ciki mu cece ta. To idan mun kasa ceton jagoran mu Allama Sayyid Zakzaki, ta yaya za mu iya ceton waɗansu? Yanzu ne za mu farka, muna da sauran lokaci. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da mu. Ɗan uwa masu girma, wato duk abin da za mu yi a ko'ina za mu yi shi yana da amfani, amma ba kamar a Abuja ba. Mu tafi Abuja, mu shiga Abuja. Abin da muke cewa da 'yan uwa, yanzu kowannen mu ya yarda cewa wato ainihin zai sadaukar da kansa wajen taimakon addini, wajen taimakon Malam Zakzaki, wajen taimakon wannan al'ummar. Amma magana ta gaskiya, yanzu al'amarin ya fi ƙarfin wai sai an ɗan zo wata munasaba sannan ka tafi Abuja. Ya fi ƙarfin haka. Yanzu batu ne na cewa ka yi ƙoƙarin ka tare a Abuja. Mun lura cewa idan za a yi wata munasaba a Abuja, idan mutum 1,000 suka, 100, mu ce 100 daga nan Kano suka tafi Abuja, to 100n nan, wato kafin su je Abuja su dawo su yi kwana 3, sai sun kashe miliyan 1. Kun taɓa lissafawa? Sai sun kashe miliyan 1. An lura ko ba lura ba? Miliyan 1 ba, ba da yawa ba miliyan 1. To me zai hana 'yan uwa, duk mutumin da yake da wata sana'a ya ɗauki sana'ar ya maida ta Abuja? Me zai hana duk wanda yake manomi ne ya ɗauki fatanyarsa ya koma Abuja? Me zai hana wanda yake makiyayi ne ba zai kora shanunsa bai tafi Abuja? Me zai hana wanda yake ɗalibi ne ba zai koma ya nemi karatu a Abuja ba? Ta yadda dama duk mu ne a Abuja, da an ce a fito sai kawai mu taka kwalta. Dama muna kusa. Ba wai sai mun tanadi miliyan 1 da mutum 100 za su tafi Abuja ba. Wannan miliyan 1n fa, ko daga aljihunka ta fito ko daga aljihun waɗanda, sai an kashe ta dole. To saboda haka yanzu gaskiyar magana ƙarfafan mu shine ɗan uwa su yi ƙoƙarin tarewa a Abuja. Ɗan uwa mai girma, ka yi ƙoƙari a yi da kai fa. Ka yi ƙoƙari a yi da kai. In aka yi da kai, kai ne ka ci riba, kai ne wato ainihin ka rabauta. Idan fa baka yi ba, kai za ka yi asara. Kuma wallahi za a yi, amma da waɗansu fa. Allah ka sa da mu za a yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.